بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Yaran ga shakuru. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Wa musulmi da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa'azi kusan dan kai ya zan mu zo mu ce jama'a assalamu alaikum, duk wanda ya taho sauraron wa'azin gada wanda ma a cikin gida, duk Allah shi gafarta mana gaba ɗaya shi samu aljanna, mana a yi mana addu'a. An ƙara wa'azi to. Wa gari ta bakin filori. Waton shi Gantamau da cijan Gantamau da maza da mata da kuma samari ne, waton godiya da kuka yi ta Allah, kowa Allah ya ƙara, kowa Allah ya ƙara gode ma Allah. In ƙwarai a waton babu wani abin da ɗan adam ke yi ya samu ƙarshen ƙwarai, har na kusa gare shi ma ya samu ƙarshen ƙwarai in ba hidima addinin Allah ba. Duniyarka, duk abin da ka yi, duk hidimar da ka yi rayuwarka ba ka yi hidimar addinin Allah ba, to da za ka yi ƙarshen ƙwarai. To amma rabo ne daga Allah. Kai mai yi, kakka yi ɗamanin ko ƙoƙarinka na. Kai wanda attahe, kakka ka makara. Kai wanda a ciki, kakka kama kaya kowa. A'a, baiwa ce Allah ka ba, shari'a ce Allah ka ba bawa ne. To, Allah ka samu cikin waɗanda za mu samu aljanna firdausi. ‘Yan uwanmu na musulunci na Gantamau, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, 28 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa alaihi salatu wassalam 2026. Ga mu cikin ran Asabar kuma a cikin garin Gantamau. Kamar yadda Malam Abdulrahman ya ce, wannan ita farko bayan azumi ga wannan babban kwamitin na da'awa na ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Sokoto, kamar yadda yake da shugabanci kwamitin da'awa national na ƙasa gaba ɗaya, shi ma ƙarƙashin kuma jagorancin Ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya. Haka abin ke tahiya. Garin ga na Gantamo, cikin ikon Allah, sai ga jiya sati guda da sallah mun hito, kuma sai Allah ya ƙaddare nan mun ka fara hito a cikin ikon Allah, saboda wani bawan Allah da mun ka samu, ɗan uwan addini, ɗan uwan musulunci, ɗan uwan jiha, ɗungurungun, sannan kuma musulunci gaba ɗaya, Alhaji Mustapha. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki shi yawaita mana irin shi Gantamau. Kuma ni na ɗan sunsuno, na ɗan shaƙo. Akwai wani dattijo cikin dattijan mu garin ga, Alhaji Mustapha, kakka yi rauni, kakka yi sake, ci gaba. Domin ashe saniyar gaba ta yi san gaba ya yi albarka. Ashe koyi ne Alhaji Mustapha ka yi, to kana da saura, yi ƙoƙari ka wuce dattijo. Allah shi gafarta. In yana nan, Allah shi ƙara mai imani, shi ƙara mai lahiya, shi ƙara mai in bai nan, Allah shi gafarta mana, shi gafarta ma uwayenmu gaba ɗaya. Ku saurara ku jiya. Wallahi, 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 ku kuna tsammanin in taron 'yan wazigirna, taron 'yan soki burutsu, taron 'yan gumbe, taron 'yan kiɗe-kiɗe, taron mi 'yan asharalle, a ruga ma garin Gantamo addu'a, ana jan Ƙur'ani ana addu'a, a jawo Ƙur'ani, magana Allah, a liƙa ma a ce Allah shi yi ma ubanka albarka, mahaifiyarka Allah shi gafarta mata. La bai yiwuwa abada. Shiriya da gaskiya ko ɓata, makabta da gani suna zama daidai? Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Da ɗib makaho da mai gani suna daidai? Da mai gani da wanda bai gani, idan bala'i ya taho, aka tsammani ya gudu? To kakka yi karatu yanzu dai ka gane. Da an yi wani ciri, makaho wallahi sai da Allah yi. Kai mai kuru-kuru fa, an ji da Allah faɗa ba ka kuwa iya ƙetar katanga. Allahu akbar. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku yi hankuri, ana muku wa'azi, ku zanka hankuri. Duk wanda ya yi wani ya yi bori, kai yi hankuri. Ko ya ɓaci masu wa'azi, ce Allah ya ba shi hankuri. Bai gane ba ne, ga tausayi ne. Inda ya gane, bai ɓaci masu wa'azi. Inda ya gane, da zai tabbatar da alheri na aka kawo, domin shi bai san, ƙila bai da labarin don haka Allah ya halicci kowa. A ƙwarai, wanda yake da labarin don mi Allah ya ni, yana wanda kai ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Tai, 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 tai.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Mi a dalili? Mi a dalili?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dole kai ka jiya. Ma halicci mutum da aljan sai su bauta mana. Sannan Allah ya ce mi, ma uridu minhum min rizq. Allah yana buƙatar wai don Allah ya ce, taho, Mamman taho, Igiye taho, da mu taho ku bauta mana.
To in kuka bauta min, me za ku bani? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Don cewa da ni su bauta min, ban nuhin wai su arzita ni wani abu, ban nuhin wai su ciyar da ni. Kai dibo, kai an mayunwaci, sai Allah ya ko yunwan ma ka ga kana jin ta, in ka ci abinci sai Allah ya ga dama ya warkar da kai yunwa. In kana jin yunwa, iyaka an ce ka ci kamar ba Allah aiki ne. To don kana jin yunwa ka cika cikin kamar ƙaton raƙumi, shi ke sai yunwa ta ɗebe, ta ka ɗebe ta. Wa ka ɗebe yunwa? Idan ka ji ƙishirwa ka cika ta yi lajinu, to ka cika shi. Wa ke ɗebe jin ƙishirwa? To duk wanga ba gano ba, sai an ce an ƙwaƙwashi kan nan naka. Wa ma uridu an yut'imun. Don mi? Sai ya ce ba to tsaya, ka san dalili? Inna Allaha huwa razzaqu. Cikin sunayen Allah 99 akwai ar-razzaqu. Ka taɓa ji wanda aka ce ko bobawa bai taɓa, baka taɓa ya zama ɗare an ce Abdulrazzaq ba, ya ce kai ar-razzaqu taho. Sai dai irin ɗabi'a ga ta ƴan uwan mai yarba, raziki, razaki, shi ko ya riga ya banna sunan, ya ba ya halaka larabcin ma gaba ɗai. Larabcin ma ya lalace shi, razaki. To, inna Allaha huwa razzaqu zu quwwati maza, ma'abuci damƙa, ma'abuci ƙarfi, matin, wanda ya buwaya kowa, Allah subhanahu wataala. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wato abin da yasa nace mu zanka hankuri, mu zanka hankuri muna sauraron wa'azi. Kai da in kana son gaskiya, wallahi duk wanda ka saurari wa'azi ne, Allah na gwada ma shin wa'azin ƙwarai na ya kai ko mugun wa'azi na kai. Amma ruɗaɗɗe in ka kare ko ina kai shi kenan ka zama wani irin damo, ka zama wani shi kenan ɗibgi, kai shi kenan duniya, ha ba ka ba abin da ka samu duniya, halam halam halam. Sai a kawo ruɗar da kai, amma kai da kai in ka ji wanga ya ɓaro ta gobe ka ce an ɓaro ta nan, in ka ji wanga, to ni ne mallama ga shi mallam gaba shi ina da su ba sai ina za mu shi mallam bi su gari ni da ke ina makaman mallaman ga ce mallama ga zuwa da illa la ilaha illallah Muhammadu. Sai ka mai daga kamar ƙwallon gora. Saboda mi? To uwaye kuna da aiki. Wallahi kakku ba iyalanku haka nan da 'ya'yanku. Yi ƙoƙari kahin ka bar duniya, samu 'ya'ya, yi musu ƙoƙari ka tusa musu aƙida ƙwarai, addini. Da kare su, da kare su lahiyar kalau, ka bar baya mai kyau, a kawo lema ma addu'a tana kai. Amma ya in ka kwanta na waɗa ma ɗiyanka duk abin da sun ka yayo rayuwar duniya. To wallahi irin kana kaga je, in har dai kana da dukiyar, sai ka ji ya da na fara gongoro goro. Da nan waɗa ma an ta su ɗaya, a'a, shin injin giyo ta, shin wallahi giyo ga ta ɗaya bata mutu ba. Wai uba ne mai kuɗi yake cewa giyo ta faɗi. La ilaha illallah Muhammadu. Wato a kafa rabar dukiya har alƙali. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah yanzu, tun ba yanzu ba. Wai ana cewa baƙauye, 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 wanda a ƙauye, baƙauye, wai babu wani baƙauye illa tafkeke jahili. In ko kai a tutar gidan sarkin musulmi, wallahi jahili yake ƙauye kake wallahi. Babu ruwan musulunci, kawai kana da ilmi, kana da aƙida, kana da musulunci, kana da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka wuce a ce babu ƙauye. Ba ƙauye ba. Jahili a ba ƙauye. Saboda haka kana ganin, kuna ganin duk wanda ya sa addini, kana ganin yana da bambanci da kakin kai. Tahiya ta yi, magana ta yi, mu'amala ta yi, gida ne, ɗiya ne, rayuwa ne, abokai ne, anguwarsu yadda yaka mu'amala da ita.
'Yan uwan uwa, 'yan uwan uba, duk za ku ga sai dai a yi mai irin abin gana a taƙaice dai wani dai ni dai ban so ne ko ƙiya da ƙarshe wannan ko banza ne. Amma za ka ga rayuwa ta bi za ga. Saboda haka wannan alherin da wannan bawan Allah ɗin Alhaji Mustapha, waton yadda kuka je ana mai wannan, to ko bayan ido ne wa wasu na nan tare da shi wa wasu na nan mataimaka ta yi. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron ya nemi ku kashedi da zunuban da mutane ka ɗauka ba komi ba. Iyakun wa muhaqqaratu zunub, ku ji tsoron walakanta zunubai in kuna yi. Wallahi kakkaɗo zunubi ka ga gaba ba komi na ba. Idan zunubi ya taru guda guda shi kenan sai ka halaka. Idan zunubi don guda guda kana ganin ba komai na ba, can cikin suratul Nur Allah ce wa tahsabunahu hayyin
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Kai kana ganin zunubi ba komi ba, saboda haka kana ganin kamar a'a ai da ka ci astaghfirullah, kaji ko ma istighfari bai iya ba, da ya ɗebi ga zunubi wai gafara ne ba, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, astaghfirullah. To wato abin ya zai injili kenan. To ƙananan zunubai suna halaka mutum don taruwa su kai. Kai kan Allah ya ce ku kuna tsammanin abin nan ba komai ne ba, alhaji wajen Allah mene ne? Mai girma ne wajen Allah. Kuma ba akan abu da ba komai sai ni sai Allah shi kama. In Allah bai kama mutum in ba da bai yi ba har abada. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya kaddari samun ɗaya daga cikin waɗanga bayan Allah da Allah ya ba taimako ne daga Allah saboda hidima ainihin gwargwadon iko addini, wanda yake idan baka da imani baka mu'amala da masu imani, idan baka son rahama baka mu'amala da waɗanda yake son ka samu rahama a kansu. Saboda haka ina ganin insha Allah ya kamata in ɗan tsaya nan saboda tunda ba wa'azi zai yi ba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki, malamanmu da sun kai mana wa'azi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa mu kawo hujja da wa'azin ga da sun kai mana mu shiga aljanna.
Amin.
Ya Allah, lasifika ta bai an ja gidan daji, iska ya kai har ba mai damari ba. Duk wanda ya yi wa'azin ga Allah shi sa nasarar tsira gare shi. Kuma laihin da mun kai ciki, kai da ka ji an burkake ka, wallahi ba mu da labari. Wallahi ba mu da labari.
Allahu akbar.
Ko mu wallahi waɗi muna nan muna rubuta zakkan mu, wallahi muna roƙo Allah, Allah ka sa mu gama lahiya mu cika da imani. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mun saurari wa'azi da jan kunne da ta'liqi ga babanmu a Sheikh Imam Abubakar Ladan Mai Idigami. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara mu rayuwa albarka. Insha Allah, ‘yan uwa masu girma, kamar yadda masu wa'azi duk suka gabata, a nan za mu dasa aya a wannan wa'azin insha Allah. Muna roƙon Allah abinda malamai suka karantar da mu, Allah ya sanya albarka a ciki kuma ya ba mu ikon aiki. Abu biyu suka rage mana. Na farko shine jawabin godiya. Na biyu kuma zan kira babanmu kuma Imam Liman Usman da Bagin Ardo, wanda zai zo ya yi mana kalmomi na rufe wannan taro tare da addu'a baki ɗaya. Don haka yanzu zan yi amfani da wannan dama in kira Honorable Alhaji Lawal Gantamau domin ya zo ya gabatar da jawabin godiya a madadin mai girma Mallam Buhari da shugaba Malam Abubakar da Malam Murtala da Malam, to da yawa dai ga sunan da yawa Gantamau. Don haka mai girma Honorable, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma jagororinmu, malamanmu, iyayenmu na wannan ƙungiya ta mai albarka, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mai hedikwata Abuja, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka musu da alkhairi, shi ƙara baraya albarka. Masu girma mahalatta wannan tafsir, waɗanda suka zo daga garuruwa da dama na nesa da na kusa, Ubangijin rahama kuma Allah ya saka muku da alkhairi, shi kuma mai da ku inda iyalanku lafiya. Ba shakka baki bai iya bayyana godiya ga wannan hidima da wannan ƙungiyar ta yi a gare mu, kama daga tun farkon watan azumin Ramadana har zuwa yau da Allah ya zaɓo mu, suka yi tsaye, su kuma suka ba mu haɗin kai, suka goyi baya a zo a yi mana wa'azi na barka da sallah kuma hita farko. Wannan ba abin alfahari ba, ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga wannan garin namu insha Allah. Sanin duk wanda a cikin wannan sha'ani na da'awa ya san sai ma an jajirce aka samu irin wannan dama. Sai ga ta Allah ya kawo mana ita sauƙaƙe cikin ni'ima ta da bawaita. Ya Allah, muna ƙara gode maka da wannan baiwar da kai gare mu. Kuma muna ƙara godiya da jijina ga shi ɗan uwa, aboki, ƙani, wanda koyo shi ƙoƙarinsa ya za a yi a ga cewa an yaɗa da'awa ta sunna, musamman a wannan gari namu da sauran kewaye. Duk inda aka biɗi wannan al'amari na sha'anin da'awa, to in dai aka zo abin ko ya buwaye maka buga masa, ko shina nan ko shina Abuja, wallahi tallahi zai gwargwado abin da ya kai. Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ka ƙara yawata mana irin su a cikin al'umma. Ba ƙaramin jajircewa ba ne wannan da rabo na Ubangiji gabawa ya samu wannan. Akwai masu arziki sun yi shi arziki da dama, amma da Allah bai ba su wannan rabota ba, kaga sai a hankali. Fatan mu Allah ya sa su ma su lura, su yi koyi da shi, sai abubuwan su faɗaɗa. Sannan kuma ba zan jaye nan ba har wa yau sai na yi roƙo kamar yadda aka gabatar da ni a madadin wannan gari da kuma kwamitin da'awa na wannan gari na wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa da hamma da kewaye makwabta. Don Allah muna neman alfarma hawa yau ga musamman shugabanninmu da annan su isar da saƙo zuwa ga jiha, har ma in ta wuce zuwa ga ƙasa. Masha Allah, muna fahari da haka. A Sheikh Malam Abubakar Mai Gabi da shi shugabanmu kuma babban limaminmu na masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma makwabci gare mu, uba malami Malam Usman da Bagin Ardo, da sauran maluma dai da shugaban yan agaji. Don Allah muna da alfarma ga mu har wa yau muna roƙo a bar mana Hilabri Garba Alkanci ci gaba da yi muna da'awa ta tafsirin Alƙur'ani mai girma lokacin Ramadana. Sanin kowa ne ko san ƙungiya na iya ɗan canza yan ka taɓa ɗan canza a mai shekara. Mu dai wallahi ba mu gaji ba malam. Yanzu ya fara aiki kuma sun muka yi ishe shi. Wala ya azu noma kuma ya ɗan rabin gargari, akwai saura. A kar makalla a taimaka mana, da fatan za a taimaka mana akan wannan. A ƙarshe muna ƙara godiya ga dukkanin ilahirin mahalatta wannan taro na nesa da na kusa da duk inda sauti ka kai. Kuma muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabin godiya daga bakin Honorable Alhaji Lawali Gantamau, Allah ya saka mishi da alkhairi. Insha Allah abu na ƙarshe shine gayyatar babanmu Imam Usman da Bagin Ardo domin ya zo ya muna kalmomi na dattijai da kuma rufe wannan taro da addu'a. Allah taimaki baba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون.
Sai Allah rama ka kammala komai da komai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Summa salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukkanin jama'a da ke a wannan farfajiyar, musamman manyan malamanmu da ke a can cikin zauren su, ba sun da suka yi kwana ba suna jin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gabatarwa ya jawo aya wadda yake aya tana karantar da mu abin da akan gaba a gaba gare mu a hali yanzu. Wannan aya tana nuna aure wannan karatu. Kawai abin da zan cewa, amfanin karatu shine aiki da shi. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi ba ta da wani littafi nata mai zaman kanta a ce sai ɗan izala addashi. Littafan nan dai da ke cikin zauren malamanmu, waɗanda a cikin gahakokinsu masu albarka, wanda suke karantar da mu akan agalummansu, wallahi shine izala take aiki da shi. Bambancin kawai su 'yan izala da an ce ga abu shari'a ne, to sun kama aiki sun ci gaba da yi shi da bambanci. A koyo shi mu abin muke cewa ba wai dole sai ka yi to ka ce a ni ɗan izala ba ne. A'a, abin da ake karantar da kai cikin littafannin aiki da shi kawai, tun daga ƙawa'idi, lahalari, ashmawai, Izziya, risala zuwa sama, tun daga arba'un hadisi har ya zuwa sama, duk abin da ka ji an ce gashi umarni ne ko hani, aikata. A koyo shi ne abin da ke cewa mutane, littafi guda ƙarami shine lahalari na Abdurrahman. Da zaran ka ɗauko shi kana aiki da shi 100%, wallahi ko ka so ko ka ƙi ɗan izala kake. Lahalari, ko a ya san lahalari ko? Wallahi in ka aiki da shi 100%, ko ka ƙi ko ka so, a garin ku sai an ci ma baƙin nan izala ba ko fari ba. Don hakan ga aikin nan shi ɗaya rage mana mai ta aiki. Kuma sannan wallahi duk wanda kuma ya ce zai aiki da ilimi, wallahi sai ya samu ƙalubale. Wallahi ba wanda ka aiki da ilimin da ya sani kuma sannan a zura mai ido ba a ƙalubalance shi ba. Tun daga annabawa har ya zuwa ga su irin Shehu na Usman Dan Fodiyo. Mun san irin gwagwarmayar da Shehu Dan Fodiyo a nan ƙasa ƙasa. Kai ma a ce jiya irin su Shehu Abubakar Mahmud Gumi, irin hamar da sun ka sha akan ƙoƙarin ɗabbaka abin da ake karantarwa. Don haka don Allah, in an ji malamai sun to sun yi karatu, don Allah ka a ta yi ta gunguni, don Allah a buɗe littafan da sun kai ishara a gani haka na abin yake ko ba haka yake ba. In dai an ga abin da suka faɗa ɗin haka yake rubuta cikin littafai, kuma wallahi littafin nan ba izala ta rubuta shi ba, to abin da ake maka ishara ka yi aiki da wannan abin. Misali za mu buga yanzu malam mai Al'akhdari, farko abin da yake da ta wajen ainihin akhlaq, sai ya fara cewa wa ya harumu alaihi alkazibu. Don Allah, izala ta rubuta lahalari? Akwai wannan magana cikin lahalari ko babu? Don Allah, ƙarya haramun ce ko halal ce? To don Allah ka bar ƙarya in dai ka da mai lahalari. Sai ya ce wal gibatu. Jama'a, giba haramun ne ko halal? Don Allah ka bar giba. Wannan mimatu, annamimanci abu ne mai kyau? Don Allah ka bari. To shi ne kawai a bambancin izala da sauran ƙungiyoyi. Wallahi babu bambanci, wallahi babu bambanci. To kuma duk wanda ya aikata da aikin da an ka karanta da shi, shi ya ci riba ainihin karatu. Wallahi in a lokaci guda shi kuma Alhaji Mustapha Idris Gantamau wallahi ya yi muku wayo, ya kwashe kashin farko. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Alhaji Mustapha Gantamo, kamar yadda honorable yake faɗa yanzu, ba shi da mai kuɗi Gantamo ba, amma wallahi suna Alhaji Mustapha baka san iyaka inda kai cikin duniya. Wallahi ba ko shi bai san iyaka inda ya kai ba, kuma akan kira zuwa ga addinin Allah. Ya nasara ko bai nasara ba? Don hakan ga wannan ya kwashe kashin farko. Duk wanda ya fahimci sunna a Gantamau a wannan lokaci yanzu, ko ya ƙi ko ya zo, sai an ba Mustapha irin wannan ladar tashi. Yana iya iyakance lada tai. Duk wanda ya shiga musulunci zai muku gwari-gwari. Duk wanda ya musulunta a duniyar nan gaba ɗaya sai an ba manzon Allah ladarsa ila ko an ta koma sa'a. To haka nan yanzu a nan Gantamo, duk wanda ya ce na tashi na fahimci karantarwar sunna, ya yi aiki da ita, wallahi sai an ba Al Mustafa wannan. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa mu dukiyarsa albarka. An ce waɗannan kalmomi malam ya tuwa min tsaya ja aya kuma ya ruhe mana karatu, kun ba zan wuce nan ba don ban wuce babana ga yana Malam Abubakar Mamman Ladan Mai Irgani, babana ne a cikin ilimi. Shekaran jiya mun zo wani taro, sai wani babban mutum a cikin gari ya mai wata magana, na ce babana na ba. Sai ya ja ba ya ce babanka? Na ce babana ne. Ya ce kaga an kai? Na ce wallahi shi ya karantar da ni. Ba haka gani ba zan wuce shi ba. Allah ya saka mai da alkhairi, ya samu rayuwar albarka gaba ɗaya. Kamar yadda aka ce mai addu'a, sai mu karanta Fatiha, kowa ya karanta da kai ne, mai salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kowa ya kawo buƙatar sa kusa wanda ya hiso Allah biya mai komi yawan su, sai mu yi tawassuli da wannan sai Allah ya biya mana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Yadda ka tara mu a wannan wuri muka saurari alƙur'anin ka daga bakin malumanmu, muka saurari hadisan manzon ka daga bakin malumanmu, muka saurari hikima ta magabata. Allah ka ba mu ikon aikata umarni, Allah ka ba mu ikon nisanta hani. Muna roƙonka ya Allah, wannan gari na Gantama da zama haske a cikin wannan shiya, ba wani gari wanda ya zama ya kai hasken Gantama a hali yanzu a cikin addinin Allah. Allah ka ƙara mishi haske. Mutanen wannan gari Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu sunnan manzon Allah sallama. Mataye irin gwagwarmayar da suke yi wajen sauraron alƙur'ani, muna da labari a lokacin da ake karatun tafsir, idan ka zo sai ka yi tsammanin babu mace guda a cikin Gantama face suna can wajen sauraron karatun alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara sa musu albarka. Muna roƙonka ya Allah, ƴaƴan da suke haihuwa Allah ka sa ƴaƴan nan albarka. Ya Allah ka sanya Gantamo ta yi kowane gari mai yawan mahaddata. Ya Allah ka sanya aljanna a makoman mu gaba ɗaya. Irin yadda ake ƙoƙarin ciyar da bayan Allah da tuwatar da talakawa, zawarawa, marayu, gajiyayyu, marasa galihu, da ya musu buƙatoci kamar yadda aka ambata a halin yanzu. Yanzu nan muke samun labari daga bakin ainihin shugaban kwamitin marayu da gajiyayyu. A banan nan ɗaya abin da an ka albarkata aka yi musu a ainihin tufafi da sauran kayan buƙata sun tasa mutum 100 a cikin wannan, a mutum 1000 a cikin wannan garin. Ya Allah ka tausaya mana, ka karɓa mana wannan aiki. Allah ka sa mana a cikin mizani. Ya Allah ka ƙara mu dukiya wannan gari albarka gaba ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.